وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، فيا أحباب رسول الله، فيا أيتها الوجوه النيرة الطيبة، أحييكم خير تحية على وجه الأرض إطلاقا، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
‘Yan uwana musulmi, mutanen jihar Kebbi da mutanen jihar Sokoto da mutanen jihar Neja da mutanen jihar Katsina, har ma da mutanen Kano, in na ƙara zango har da mutanen Jos, in na ɗauko ta ɗungurungum sai in ci har da mutanen Adamawa stroke Abuja, a ƙara da mutanen Gombe. Ina mana mafarkin alheri mutanen Najeriya, wato mutanen da ya zamo littafin Allah, sunnar manzan Allah shine abin ƙaunarsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku lura da yadda mutane ke ƙoƙarin ɓarkowa wannan guri. Ku dubi mutanen da ke nan gurin, wasu akan bishiya, wasu akan gidaje, wasu a tsaye, wasu a zaune, wani tsayuwar mata gagara. Wannan ya nuna alheri ga mutanen Najeriya, musamman kuma mutanen jihar Kebbi. Mutanen Kebbi, Allah ya muku wannan baiwar a gurin duk wani mai wa'azi. Ya san in dai an ce a zo, Allah ya ce, Annabi ya ce, jama'a su yi dandazo a taru, kowa ya zo, manya su zo, ƙanana su zo, na tsakiya su zo, har mata ma su zo. A Najeriya kakab gaba ɗaya ina tsammanin babu kamar mutan Kebbi. Ku yi haƙuri, ba yabanku ne a gaban idonku ba, gaskiya ce, wal haqqu yuqal. Gaskiya ana faɗinta ne ko da ba daɗi. To wannan alama ce ta san littafin Allah, don shi dama Allah wato da ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya wa'azi cewa wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kai wa'azi, wa'azi zai amfani mu'mini. A wani guri ya ce wa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kai wa'azi da alqur'ani ga wanda yake jin tsoron narkona. Wato a takaicen takaitawa, shi alqur'ani wato wanda ya so shi ya so alherin duniya, wanda ya so alqur'ani ya so alherin lahira, wanda ya girmama alqur'ani ya girmama Allah, wanda ya girmama Allah ya girmama saƙon Allah, wanda ya girmama saƙon Allah ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutanen Kebbi, nake mana murna da wannan haɗuwa a wannan gari yau ta auren 'ya'yanmu, wanda muka fara tun daga shekaran jiya. Mun haɗu a Katsina, shi ma irin wannan haɗuwar. Muna zaune ga manyan Katsina a zaune, aka yi wa'azi, shi ma can hanya aka kashe kaman wannan. Sannan muka zo wani gari, shi ma unguwar Mai Kawo, akwai wani mai wa'azin mu babba a gurin nan ma jama'a suka taru haka jiya kenan. To yau kuma ga mu a cikin garin Aleru.
Tare da jama'ar Aleru, tare da Alhaji Adamu Aleru da Alhaji Abba Aleru, kuma a cikin garin Aleru da Attahiru Aleru. Ni na fi kowa farin ciki da wannan haɗuwar, ba don komai ba, wato sai saboda duk in kana ƙaunar mutum ka gan shi cikin aikin alheri. Don wasu ƙila inda an yi irin wannan haɗuwar ko aka yi irin wannan munasaba ta aure, kuma suna da hali irin na waɗannan mutanen, to ba irin wannan abin za a yi ba, ba taruwa za a yi karanta Alƙur'ani ba, ba sauraron hadisan manzan Allah za a yi ba, ba shari'ar Allah za a saurara ba, a'a, wani abin daban za a yi wanda aka saba yi da can, wanda Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta sanya shi a kafa ta take shi. Bidiyoyi, goge, kalangu, mawaƙa, ɗan asharalle, a taro su ɗan ƙulu da ɗan ibro duk su zo su yi rawa su cashe. To amma yau duka Allah maɗaukakin sarki ya tattaro mu, ya dawo da mu ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisi. Wannan abu ne abin nasara ƙwarai da gaske. Annabi rahama wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare cikin wani hadisi yana cewa: kalla wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yadi zalim wa la ta'turannahu 'ala al haqqi atara wa la taqsurannahu 'ala al haqqi qasra aw la yushakanna Allah an ya'khudhakum kama akhadhahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: saurara, na rantse da girman Allah dai, ko dai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummunan aiki, ku kame hannun azzalimi ku hana shi zalunci, ku taƙaita shi akan gaskiya, ya tsaya akan gaskiya ya yi gaskiya, ko kuma dab da Allah yake kama ku kamar yadda ya kama wasu. Allah nan ma ban sani ba ko za ka iya tunawa. Akwai wasu ayoyi da Allah ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dauda.
الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Bayan wannan kanu
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Wato manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, bayan ya karanta wancan hadisi, ku riƙe hannun azalimi ku hana shi zalunci, ku riƙe hannun fasiki ku hana shi fasikanci, ku riƙe hannun malalaci ku hana shi lalata, ku riƙe hannun mutumin banza ku hana shi banzancewa. Wallan manzon Allah ya ce, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ce lu'inal lazina kafaru min bani Isra'il. Allah ya la'anci waɗannan da suka kafirta cikin Banu Isra'il ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dauda da Isa dan Maryama. Me yasa? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana miyagun ayyukan da suke aikatawa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suke aikatawa. Wani hadisi na manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce kana wato rijal min bani Isra'il aw yajidu rajulan aw yajidu akhahu aw yajidu sahiba yaf'al al-munkar wa la yanhahu an yakuna akilahu wa shariba. Wato au kama qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce wasu cikin mutanen Banu Isra'il an samu wasu wanda wani yakan zo ya samu dan uwansa yana miyagun ayyuka. Farwayar ma abin da ya ce, in ya gan shi yana mummuna aiki na ce, wane, me yasa kake kaza? Don Allah kada ka ƙara yi. Gobe kuma sai ya zo sake ganin sa yana yi, ba a iya hana shi, dan ya zama abokin cinsa, abokin shansa, ko zai samu abinci a gunsa ko zai samu abin sha a gunsa. To in kaga manya mutanen ƙwarai, idan kaga mutanen kirki, idan kaga samari, idan kaga yara ƙanana, idan kaga mata, idan kaga maza sun yi riko sun fito suna so a hana miyagun ayyuka, to ka shaida wannan ƙasar alheri.
Tabbatar wa wannan ƙasa albarka. Saboda haka nake roƙo da fata damuwoyin da suke damun Najeriya, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana, Allah ya mana maganinsu, saboda soyayyar da muke wa littafin ka ya Allah. Kada mu zamo cikin mutanen da ko ana wa'azin ko ba a yi, in zo ne yana can ƙila karta yake, in zo ne yana can yana kallon ƙwallo ko fim na ƙwallo. Allahu akbar, Allah da iko yake. Wasu sun zo sun yi danzazo suna sauraron Alƙur'ani, shi ko ya je yana sauraron wato waƙe-waƙe, ko yana kallon ƙarti suna tsalle, ko yana kallon suna dukan junansu, ko yana kallon rawar 'yan mata, ko kuma yana zaune shi kaɗai yana tunani. Allahu akbar. Wannan ɗabi'a ce mummuna, wannan hali ne mara kyau. Manzon Allah, ko kuma in ce Allah kansa, a cikin littafinsa ya yi wasu, ya karanto, ya ba mu wasu ayoyi a Suratul Baqara, waɗanda waɗannan ayoyin abin tsoro ne a gurina da kai. Kowane ɗayanmu ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Idan ya zamo za a yi wa'azi ko za a ja hankali ko a kira mutane su dawo ga Allah, kai babu ruwanka, to wallahi hasara ce babba. Allah ya ce, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم.
Na'am.
أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Wannan aya akwai abu mamaki a ciki. Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗannan da suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, a anzartahum, ka musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko baka yi musu wa'azi ba, la yu'minu, ba za su yi imani ba. Malaman tafsiri suka ce kafaru a nan gurin wato ba kafirci dai na fita daga musulunci ba, li'annal kubra, domin kafirci kashi-kashi ne. Akwai kafirci na manoma. Manomi wani lokacin a cikin Alkur'ani ana kiransa kafiri. Kafiri, me yasa ake kiransa kafiri? Dan yana binne abin da yake sama a mai da shi ƙasa. Ashe kafirci shine mai da abu ƙasa. Malamai suka ce babu mamaki wannan ayar kafiran da ake nufi irin waɗannan ne. Kaga ashe kenan masu zama gida, masu kallon ƙwallo, masu kallon fina-finai, masu tunani, masu zuwa suna fira, ga karatu ana yi, suna iya shiga ƙarƙashin wannan aya saboda waccan hadisi ko saboda waccan magana. Wani malami yana cewa fi zulmatin aw fi lailatin kafarat nujumaha ghamamuha. Wato fi lailatin, a cikin wani dare, kafarat nujumaha ghamamuha, girgijen ya ɓoye wato taurarin wannan daren. Kaga kenan kafar ya binne. Wato kafircin a nan gurin ba kafirci ne na barin addini ba, ko kuma ya zama kafircin na musu ne, kamar yadda manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi a cikin wani hadisi, ingantaccen hadisi, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi a cikin Kitabul Kusufi, manzon Allah ya ce fara'aitun nara wa lam ara kal yawm afdha manzaran qattu wa ra'aitu akthar ahliha an-nisa. Ila bima ya Rasulullah aw lima? Ala yakfurna ila yakfur, qalu ayakfurna billahi ya Rasulullah? Qal yakfurna al-ashir, ay al-ihsan. Law ahsanta ila ihdahunna dahran thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Wato a shahid a cikin wannan hadisi na manzon Allah, kafircin kenan ba kafirci ne wato bai fitarwa daga addini ba. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce, yau na yi mafarki na ga wuta, ban taɓa ganin abin tsoro da firgitarwa irin wannan rana ba, in ji annabi. Na ga wuta, wutar da na gani, abubuwan tsoron da na gani a ciki ya kai iyaka, amma na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Sai aka tambaye manzon Allah, me yasa mata suka zama 'yan wuta da yawa haka ya Rasulallah? Ya ce ya kafurna al'ashir, suna kafirce, ko ya kafurna, suna kafircewa. Ce a ya kafurna billah, suna kafircewa Allah? Ce a'a, ya kafurna al'ashir, Suna kafircewa kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna dahran, inda zaka kyautawa ɗaya su tsawon lokaci, shekara da shekaru, sun mara'at minka shay'an, sa'an rana ɗaya ka ɓata mata da shekara kana kyauta mata, rana ɗaya ka ɓata mata da ta ce ban taɓa ganin alheri gare ka ba. A shahid a cikin wannan hadisin, jama'a, mata suna kafirce, ya kafirna lashir. Wato ashe kafirci ba kafirci gaba ɗaya wato na barin musulunci ne kawai kowanne ba, saɓanin irin yadda a kufurin duna kufur akwai kafircin da ba kafirci ba. Allah ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kai musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba, za su yi imani ba. Ala kulli halin, malaman tafsiri suka ce a shahid wannan aya, tunda an ce ba za su yi imani ba, kafirci na hakika ake nufi. Sai Allah ya ce me dalilin da yasa suka yi wannan?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya lulluɓe zuciyarsu ko ya doda zuciyarsu, wa ala sam'ihim, haka nan kunnuwansu. Ba wai kunnuwan an toshe ba ne, kunnuwan nasu sun fi naka ji. Wato Allah yana gaya mana can cikin suratul An'am cewa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Ya al'amarin yake?
لهم قلوب لا يفقهون بها. ولهم أعين لا يبصرون بها. ولهم آذان لا يسمعون بها.
Yaya suke?
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Sai wace sifa?
أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce walaƙar zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Haƙiƙa mun halicci da yawa daga cikin aljanu da mutane don wutar jahannama. Ga yadda su su take: lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zuciya ba sa fahimta da zukatan. Irin yadda za a gane wuta tana ƙuna, ruwa yana da sanyi, ko rana tana da zafi, kaskon rana, wata yana da sanyi, su ba sa iya gane wannan. In an je kasuwa ana samun kuɗi, ko in an yi ilimi ana samun matsayi, ba sa gane wannan. Sai ya je ya sha ƙwaya, sai ya je ya tara hanya ya fashi da makami, sai ya zama ɗan luwaɗi, sai ya shiga ɗan secret society, da nan ne ake samun kuɗi a gurinsa. Ba sa ganewa, bai san abin da Allah yake nufi ba, saboda Allah ya toshe zuciyar, ba ta ganewa. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah ce wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ga idan kuru-kuru ya fi na jaki girma, amma ba sa gani. In dai gaskiya ce za a ce, to su ba za su ganta ba. Sai Allah ya ce walahum adhanun, suna da kunnuwa faka faka, kila ma wani kaman kunnan giwa. Allah ya ce amma kuma la yasma'una biha. Sai Allah ya ce walahum adhanun la yasma'una. Ya ce ulaika kal an'ami bal hum adall. Waɗannan kaman dabbobi suke, sun mafi dabbobi bata. Domin yau inda za ka ɗora wa jaki mangala, ka je rami ka tono ƙasa, gobe ka ɗora mar, ka je ka tono ƙasa, jibi ma ka ɗora mar, ka je ka tono ƙasa, wata rana an ka sake shi ka ɗora man mangala, sai ya je ramin. To mutumin da bai gane abin da zai amfani shi, ai kaga jaki ya fi shi hankali. Kai, amma ko kaji kunya a ce jaki ya fi ka hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ashe a yi aure, ka kira mutane da manzan Allah ce aulin walau bishatin, ka yi wa mutane abinci, ka ba su abin sha. Wani kila ya daɗe bai taɓa cin naman rago ba, wani sai ya sati bai ci ba, amma ya zo gurin walima sai ya samu, sai ya ci tsoka biyu uku, sai ga ƙiyasa har motsi take. Gobe ma ana yi sai ya dawo. Wallahi Allah kaɗai san ladan da zai baka. Amma shi sai ya tara makaɗa da maraya. Kaga wannan bai fahimta, kaman jaki yake, jaki ma ya fi shi hankali. Shine Allah ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya toshe zuciyar. Malaman tafsiri ko malaman ma'ani sun kasa zuciya da siffofinta kaman guda 10 ko 9. Suka ce Akwai alkhatamu kamar yadda makaranta a wannan surar. Akwai at-taba'u, wanda Allah ya toshe wata zuciyar. Akwai adiqu, wata zuciyar an sanya mata kunci. Akwai almaradu, wata an sanya mata ciwo. Akwai almautu, wata zuciyar mutuwa ta yi. Akwai arrainu, wata zuciyar tsatsa ta yi. Akwai alƙasawa, akwai zuciyar da ta yi kaushi. Akwai al'inkar, akwai zuciya mai musu. Sannan kuma akwai algishawa, akwai lullubewa. Sannan kuma akwai al'insirafu, akwai juya ma barin gaskiyar kwata-kwata ga baki ɗaya. To bari mu dawo. Wato khatama Allahu ala qulubi, mun yi magana. To amma kuma da aka ce taba'a fa, ko kana iya tuna ayar Allah?
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
Haka Allah ya ce, za ka yi fatan zuciyarka ta zama irin ta waɗannan? Taba Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zuciyar. Wa ala sam'ihim, ya toshe jin. Wa ala absarihim, Allah ya toshe ganin su, ganin gaskiya ba sa yi. Ulaika humul ghafilun. Haka ne ko? Waɗannan su ne rafkanannu. Haka nan adiqu, wato Allah madaukakin sarki yana gaya mana sifa irin ta kafirai in an yi musu wa'azi yadda suke ji. Allah ya ce ka annama yas'adu fis sama, ko wato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A cikin suratul an'am Allah madaukakin cewa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an
ومن يرد أن يضله صدره ضيقا ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Allah ya ce wa man yurid an yudillahu, wanda Allah yake so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayiqan, sai Allah ya sanya zuciyarsa ya zama mai kunci, ka annama yas'adu fi sama, wato ka ce zai hau sama. An yi magana an ce Allah ya ce annabi ya ce, shi kaman zai haura sama. Zuciya ce ai ba wani abu ne a nan guri, wato zuciya ce. A wani guri Allah ya ce a man kana mayyitan fa ahayna ko
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Allah ya ce
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wato Allah maɗaukakin sarki a wannan aya wato yana gaya mana siffa ta muminai da yadda zuciyarsu take. A man kana mayitan fa ahaynahu, wanda ya zama matacce kaman kafiri muka raya shi, da can zuciyar a mace take. A man kana maitan fa ahaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi, muka sa masa haske na tafiya da shi cikin jama'a, ka annama kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, ka ce wanda yake kaman yayi daidai da wanda yake cikin duhu, ba zai fito daga cikin duhun nan ba, ba zai su yi daidai ba.
Kaman matsalu
Da mumini da kafiri ba su yin daidai. Shi yasa a wani guri Allah ya ce afa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Ma sanya musulmi da wanda ba musulmi ba su yi daidai? Sai Allah ya yi tambaya cewa
ما لكم كيف تحكمون.
Malakum, me ya same ku? Kai ba ta hukumun, ya kuke irin wannan hukuncin? Ko ce irin jin daɗi da gwangwajewa da kafirai suke, kuma haka nan za ku yi? Irin bidi'a da yan bidi'a suke, kuma haka nan za ku yi? To alhamdulillah, mun samu jin daɗi, mun samu nutsuwa, mutane sun dawo ga littafin Allah, sun dawo ga sunnar manzon Allah. A yi aure da akwai abin hannun, ba babu ba. Sai a zo a ce ku zo ku ce Allah ya ce, annabi ya ce, saɓanin a ce a zo a cashe a kaɗa kalangu. Muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan dama, muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan. Wato wajen insiraf kuma Allah maɗauka ya ce sarafa Allah qulubahum wa hum la yafqahun. Allah ya juya zuciyarsu ba sa fahimta, waɗanda ba su yi imani ba.
'Yan uwana, tashin da na yi ba na tashi ne in yi dogon wa'azi ba, na kuma ga dogarin wa'azi ya taso. Na tashi ɗanyi kawai bayani tun da malamai suna da yawa. Ina jin duk manyan malamanku da kuka sani na ƙasar nan, to yau suna garin nan gaba ɗaya kakaf. To a ce mu zo mu riƙe mimbarin wani bai samu ba, ba daidai ba ne. Amma kun saba ai, idan ana buƙata mu zo wani lokaci na musamman don baje kolinmu na wa'azi a nan cikin garin Aleru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta Alhassan Sa'idu Adam, mun gode, Allah saka da alheri. Dama cewa ya bari ya zo ya gaisa da 'yan uwansa a cikin garin Aleru. Kamar yadda ya faɗa, ba ya tashi wa'azi ba ne, amma da aka haska mai ɗimbin jama'a sai ya wuce da wa'azin. To Allah saka da alheri. Don Allah, lokaci wajen shigowa ɗin nan, saboda runtsi da yawa, akwai wani bawan Allah da ake tsammanin wayarsa faɗuwa ta yi a wurin, domin an kira wayar tana ringing, sannan kuma akwai wani abu nashi an tsinto shi a ƙasa wurin yanzu haka. Saboda haka muke tsammanin wayar ko tana nan ƙasa ko tana hannun wani, don tana nan tana ringing. A taimake mu don girman Allah, wayar Alhaji Salihu Attahiru Aleru ne. Don Allah, don Allah, wanda ya san wayar na hannunsa, da ya gaya ma 'yan agaji zai kawo wayar, za su ba shi dama ya shigo ya kawo ta. Allah ya sa ta faɗa hannun nagari. Wanda ya bada ajiyar jarida, da jaridu da yawa ko guda ɗaya? Da yawa suna na hannun 'yan agaji, ya zo ya anshi abinsa. Wato wani kasan ne ya bani dariya, wai a ko mun mutu bidi'a ba za ki huta ba. Tashin hankali. Me yasa? Saboda matasa sun taso. Shi matashi duk maganar da zai yi cewa zai Allah ya ce, in ka matsa mashi ya ce annabi ne ya faɗa, kuma ka rasa yadda za ka yi da shi, kuma ga shi yaro ne matashi bai taɓo. Saboda haka bid'a, ki kwashe kayanki ki nufi wani waje. Allah ya sauwaka. Mai wa'azi na gaba, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ku yi haƙuri, wa'azin fa kamar yadda malam ya faɗa, ɗimbin malamai ne a ƙasa. Saboda haka Aleru muke. Tare da shi akwai Ahmad Ibrahim Suleiman Kano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على نبيه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Aleru, a cikin wannan jiha ta Kebbi, a kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Labari ya same ni ta hanya ingantacciya, makasudin taruwarmu a wannan gari na Aleru shine wato 'ya'yanmu guda biyu da Allah Maɗaukin Sarki ya ba ƙaruwa ta aure. Akwai Musaddiq Adamu Aleru, wanda ya lallaba ya samu amaryarsa Malama Fatimatu Ɗahiru Barau Mangal, kamin a ankara a gane abin da ke faruwa, walfauru da gaggautawa fararun farilla ne ya shigo da ita daga ciki. Sannan akwai Mustapha Adamu Aliero, wanda shi kuma ya lallaba ya samu Malama Aisha Ɗangiwa Umar a can Kaduna. Kan mutanen Kaduna su ankara ya musu shigar sauri walfauru da gaggautawa. To ina addu'a wayannan auren rake guda biyu, Allah ya sa musu albarka, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Su mazajen Allah ya ba su ikon ciyar da matayen da halal, su kuma matayen Allah ya ba su ikon yi wa mazajen biyayya. Allah ya azurta su da 'ya'ya waɗanda za su amfani Islam. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye Musaddiq da Mustapha, kuma ina muku wannan addu'a. Allah ya sa kowace amarya ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu ta haifo mana limamin turnuƙo na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta kuma ga Alarama Ahmad Suleiman daga Kano, sai ta gangaro da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bare, mu ba mu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Hausawa sun ce Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane alamunta. Wannan walima ta nuna alamun Juma'a mai kyau. Duk wanda ya hau kan wannan mimbari ba zai iya kisasta ɗan adam da ya haɗu a wannan wuri ba. Ko wa'azin ƙasa, ba kowane wa'azin ƙasa yake haɗa irin wannan jama'ar ba. Gabas da yamma, kudu da arewa, za ka ɗauka ba mutane ne zalla ba, kamar haɗa 'yan izalan aljanu aljanu su ma sun halarci walimar. Ba abun mamaki ba ne, wato mutanen Kebbi Allah ya yi musu albarka. Mutane ne da suke son addini, suke son sunna. Ina addu'a wannan jiha Allah ya ƙara mata albarka. Jiha ce da Allah ya azurta ta da manya-manyan malamai na sunna bayin Allah da mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan walima ta Alero wato ta samu nasara, an samu manya-manyan maluma sun halarta. Shugaban ƙungiyar Izala na tarayyar Najeriya gaba ɗaya, Sheikh Abdullahi Balalau, muna tare da shi a wannan wuri. Trustee na ƙungiyar Izala kuma darakta mai lura da ilimi a ƙungiyar Izala, a Sheikh Alhafiz mahaddacin Alkur'ani mai girma, kalifan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Sultan Bello, Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos, muna tare da shi a wannan wuri. Wani abu da zai ƙara baku sha'awa, zakakurin haziƙin matashin malamin nan masanin hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan daga Abuja. Shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, shi ma muna tare da shi. Darakta mai lura da ladabtarwa na ƙungiyar Izala, Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina. Babban darakta mai lura da manya-manyan masallatai, dukkan masallatan sunna na ƙungiyar Izala gaba ɗaya ƙarƙashin ofis ɗinsa suke, kuma shugaban Izala na jihar Kano, babban daraktan makarantar Manaru da take ƙyanƙyashe mahaddatan Alƙur'ani mai girma, Sheikh Alhafiz Dr. Abdullahi Saleh Al-Pakistani Al-Makki Al-Madani Al-Kanawi Al-Kashinawi Al-Daurawi, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Limamin turnuku na Afirka gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Kun san wani abun ban sha'awa? Ana cikin wannan wa'azi sai ga mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na biyu, shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalau, mataimakinsa na ɗaya Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe, mataimakinsa na biyu Sheikh Abbas Jega. Shi ma dattijo na gan shi ya shigo wannan wuri da rawani a kansa da kuma sandarsa a kusa. In ka ce abi Allah abi, in ka zo da tsiya-tsiya ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Babban limamin masallacin Juma'a garin Jos, Malam Ridwan Tahir Jos, muna tare da shi a wannan wuri.
Darakta protocol na ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya, wato Alhaji Sabo Musa, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Wato Izala dai kusan ta fito kwanta da kwarkwatarta. Babban darakta mai lura da 'yan agajin Izala na Najeriya gaba ɗaya, kuma injiniya masanin harkokin gine-gine banda agaji. Shi yasa dan agaji baka da hujja ka ce baka da sana'a, domin daraktan ka na ƙasa injiniya ne. Injiniya Mustapha Imam Sitti, muna tare da shi a wannan wuri. Ga National MC na ƙasa, Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora. Ga sakataren alaramomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Ga mataimakin shugaban alaramomi na ƙasa, Alaramma Ahmad Suleiman Ibrahim Kano. Wato taro ya yi taro. Maluman da suka samu hawa su hau, waɗanda ba su samu hawa ba za mu sakwata da su da yadda Allah. To ku saurara, ba dogon wa'azi zan yi ba, amma bayan addu'a Allah ya sa wannan aure albarka. Idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma, za ku ga Allah Maɗaukakin Sarki yana karantar da duniya yadda ɗabi'u na maluman sunna suke domin ku yi koyi da su. Wato maluman sunna akwai yadda ake gane su. Idan malami ya cika wa'annan siffofi, to ka gane malami ne na sunna. Irin wa'annan maluma su ake so ku yi koyi da su, ku kwaikwayi addinin ku a wajensu. Idan kuka kwaikwayi addini a wajensu, za su ɗora ku akan hanyar Allah, za su ɗora ku akan hanya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Alaramma, a cikin Suratul Ahzabi sai Allah ya fara da cewa allazina yuballiguna risalatillahi.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allah madaukin sarki ya ce allazina yakhshawna rabbahum.
الذين يبلغون.
Allazina yuballiguna risalatillahi, wato waɗannan da suke isar da saƙon Allah. Suna isar da me? Suna isar da saƙon Allah. Kenan aikin maluman sunna, maluman sunna aikinsu shine isar da saƙon Allah, karantar da jama'a addini. Wannan shine aikin maluman sunna. Ba ba da guru da laya ne aikin maluma ba, ba baru uwa uba ne aikin maluma ba, ba daushe tsini da kaskaifi da kaudabara. Ƙarya ne, ko bana baka iya kawarwa balle bare da ta riga ta wuce. Ba da wannan ake gane maluman sunna ba. Ana gane maluman sunna ba wai tsoro suke baka ba su maka wata barazana. Ka zo za ka gaisa da malami, ya miƙa maka hannu, in ka kama hannun, hannun ya cire daga kafaɗa, sai ka ga hannun malam a hannunka, sai jikinka ya fara ɗaukar rawa. Ya ce to mai damun hannuna mana, sai ka mayar ka makala, sai ka ga ya ɗan fare ɗaram. To shikenan, daga nan duk abin da ya gaya maka ka riga ka ruɗe, ka ɗauke shi wani Allah Allah. Ba da haka ake gane malamin sunna ba. Dan malami ya zo ya cire kanshi ya aje gefe, ga gangar jiki nan, ga bakin nan yana motsi, ba alama ce ta wai malamin Allah ba ne, alama ce ta shirgegen matsafi ne, ba malamin Allah ba ne. Wani ɗan uwa yana faɗa mana tare da shugaba a Saudiya, a ƙasa mai tsarki, wai wani malami ya zo zai masu aiki saboda a ci zaɓe. Kun san da maganan zaɓe ya fara tunkarowa, a lokacin kasuwar malaman tsibbu da bokaye take buɗewa. Ya ce malamin ya sa farar riga ƙal. Ya ce ina zaune, da ya ɗan yi girgiza kawai sai jariri ya fito daga cikin rigar. Kawai sai ga jariri ya fito yana rarrafe, kuma jaririn yana kiran sunana, yana wane, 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 wane. Amina yake ba mu wannan labari. Shugaba ya ce to sai kai kaka. Ya ce Allah ya taimake ni, kun riga kun koya mun aƙida. Na ce kai saurara, kama jaririn ka nan ka sai da zaka da shi, in ba haka ba da kai da shi yi maganin ku. Saboda ya sha aƙida ya yi me? Ya sha aƙida ya ƙoshi. Akwai malamin da in zaka je wajensa ba za ka gan shi ba sai ka ɗauko azumi. Wai shi doka ne ba a ganin shi. Akwai wani wanda zai je wajensa aka ce sai ka ɗauko azumi. Wani gwamna yana so ya je gan shi. His Excellency, azumi yana ba shi wahala. Ya ce yanzu sai na ɗauko azumi? Aka ce ƙwarai. Ya ce da Allah ku buga a tambayi malam, ba za a yi wata ƙaramar sadaka sadaka haka ba, azumin nan akwai wahala. Aka buga aka gaya wa malam, malam ya ce a'a, ni mutum in zai zo wajena sai ya ɗauko azumi, domin a lokacin da Annabi Musa zai je miƙati ya gana da Allah sai da ya ɗauki azumi. To da Annabi Musa zai je miƙati ya gana da Allah sai da ya ɗauko azumi, shi ma za a zo a gana da shi a miƙati sai ya ɗauko azumi. Ya zama mai kenan?
Wai wannan kuma duka yana jira sai mun zo mun ce masa shi mushriki ne. Ba da wannan ake gane malamin Allah ba. Ana gane malaman Allah ne da me? Da yin wa'azi da karantaswa. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga maluma na sunna suna faɗa da munanan ayyuka. Amma malami idan ba na sunna ba ne, sai ka ga ya ɗaure wa munanan ayyuka gindi. Tsakaninku da Allah, suwa ke ba da guru a Najeriya? Malaman sunna? Suwa ke ba da laya? Suwa ke cewa a kwato ita idanun jariri a kwakwalo? Suwa ke ba da laya a rufa da farjin mace? Suwa ke sa a yanko nonon mace? Suwa ke sa a ciro likafani a makabarta? Suwa ke sa a yanko azzakarin mamaci? Suwa ke rubuta Ƙur'ani da jini? Suwa ke rubuta Ƙur'ani da maniyi? Suwa ke ba mai gida layar da ɓarawo ba zai shigo ba, su kuma ba ɓarawo layar da zai shiga? An haɗa rikici ko ba a haɗa ba? To su malaman sunna su ne alladhina yuballiguna risalatillah, su ne waɗanda suke isar da saƙon Allah. Allah ka ba mu ikon isar da saƙonka.
Amin.
Wa yakhshawnahu, sannan yayin da suka isar da saƙon Allah kuma suna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, za ka ga sun kiyaye dokokin Allah. Wallahi in ba za ka iya kiyaye dokokin Allah ba, to ka bi a hankali, harkar da'awa tana da hatsari a gare ka. Matukar ka yadda cewa za ka zama mai isar da saƙon Allah, matuƙar ka yadda cewa za ka zama mai wa'azi, to kai iya ƙoƙarinka wajen taka tsantsan da dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Domin yanzu kai mai karantarwa ne, mai shiryarwa ne. Idan kai ka lalace, bala'in da za ka ɗiba a wajen Allah ya fi bala'in da sauran jahilai za su ɗiba. Domin kai da iliminka da saninka ka take sani. Malamai na Allah bayan sun isar da saƙon Allah, za ka same su suna jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ba sa zina, ba sa ƙarya, ba sa annamimanci, ba sa cuwa-cuwa, ba sa wuru-wuru, ba sa sama da faɗi, ba sa ƙasa da faɗi, ba sa kwanciyar magirbi, ba murƙususu, ba babakere and handamization. Wato dole sai ka kiyaye dokokin Allah, tarbiyyar 'ya'yanka, tarbiyyar iyalanka, kiyaye sallar jam'i, kiyaye ibadu da Allah ya ɗora maka wajibi ne a kanka. Shi yasa aka ce alladhina yuballiguna risalatillahi, sai aka ce wa yakshawnahu. Sannan siffar su ta gaba shine wala yakshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Malaman sunna, malaman Allah, babu wani ɗan adam a bayan ƙasa, a doron ƙasa da ya wuce su gaya masa gaskiya. Malaman sunna, malaman Allah a shirye suke a yi wa bishiyar musulunci ban ruwa da jininsu domin musulunci ya zauna da kafarsa. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga duk inda kuka ji an kashe malami, an yi ta'addanci a kansa, in Allah ya yarda malamin sunna ne. Ko ba malamin sunna ba ne? An kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, malamin menene? An kashe Muhammad Awwal Albani Zaria, malamin menene? Sauran maluman da suke kan list su ma gaba ɗayansu maluma ne na sunna. Maluma na me? Na sunna. An kashe ɗan mai shiya a Sokoto, malamin menene? Wato malaman sunna saboda suke tsayawa su faɗi gaskiya. Amma wannan zai sa su tsorita su ja baya su daina faɗar gaskiya? Wallahi wannan bai sa su tsorita su ja baya su daina faɗin gaskiya. Karantar da addini ba ja da baya, forward ever, backward never. Kuma kamar yadda na sha gaya muku, kamar yadda na sha faɗa muku, wallahi mu a wajenmu ba abun baƙin ciki ba ne malami ya shahada saboda Allah. Wallahi duk sanda muka yi wa Allah ibada sai mun roƙi Allah, Allah ya azurta mu da shahada. Ni dai na roƙa Allah ya azurta ni da shahada.
Amin.
Alaramma, kana so?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya baka shahada.
Amin.
Malam Abubakar Giro, kana so? Kai ku ce Allahu Akbar. Allah ya baka shahada. Alarama Nasiru Gwandu, kana so? Alarama Usman Birnin Kebbi, Adamu Aliyu, kai kan ka riga ka tsufa, in ka ce kana son shahada ba ka dama, the time is just around the corner. Abinda nake so ku fahimta, malaman sunna su ne wa yakshawnahu, suna jin tsoron Allah, suna kiyaye dokokin Allah. Wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa banda Allah.
Ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Wannan ne dalilin da yasa za su iya faɗa wa kowa gaskiya. Malamin sunna ba zai kalli bakinka don kana ciyaman na local government ya ga ina bakinka ya karkace ya ce dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawu. Malamin sunna bai wannan. Malamin sunna ba zai kalli bakinka saboda kana gwamna ka kauce wa hanya, wai malamin sunna ya ɗaga maka kafa ba. Ba zancen ɗaga kafa, zai gaya maka gaskiya. Shugaban ƙasa za a gaya masa gaskiya. Duk matsayin da mutum ya kai, malaman sunna za su fito su faɗa masa gaskiya. Kun je taron conference da aka yi a Lagos, inda manyan Najeriya gaba ɗaya suka haɗu. Shugaban ƙungiya na ƙasa ya gabatar da speech a taron. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya ba? Ya ba da saƙon gaskiya ko bai faɗa ba? Ya ba da saƙo a kai wa shugaban ƙasa ko bai bada ba? Ya ce shugaban ƙasa ya yi adalci ko bai faɗa ba? Ya ce a ɗau matakin zubar da jinin mutane ko ba a faɗa ba? Ya ce a gano wayanda suka kashe Albani ko bai ce a gano su ba? Kai, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wannan shine ka'idar maluma na sunna. Wala yakhshawna ahadan illa Allah. Ba sa jin tsoron kowa sai Allah. Me yasa? Saboda shi malamin ya san mutuwarsa ba ta sa da'awarsa ta kare. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da aka kashe shi, wa'azin da yake yi an daina? Bidi'a ta zauna lafiya? Shirka ta zauna lafiya? Shi'ancin duniya ya zauna lafiya? An ci gaba da wa'azi ko ba a ci gaba da wa'azi ba? An ba matsiyata takardar sallama ko ba a ba su ba? Ƙarshe sai ga shi mutumin da kansa yake cewa da mun ɗauka wannan shi ke da matsala, ashe mai ɗan dama dama ne. Fitinanne, fitinanne. To abin da ba ku sani ba, wayannan maluman da kuke gani, in yau aka ce babu su gaba ɗaya, akwai matasa suna nan suna tasowa. Wayannan matasan da kuke ganin suna kabbara da masu uniform ɗin agajin nan, kaga yaro ga tilawa, ga hadda, ga agaji, ga arba'una hadisi, ga durusin diniya, ga muqarrar tauhid wal fiqh wat tajawid, ga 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 ga. Lokacin da wayannan yara suka iso bakin makirfan kuma, sai yadda Allah ya a wannan lokaci. Sai Allah ya ce wa kafa billahi hasiba. Allah maɗaukin sarki ya isa ya zama mai ainihin wato yin hisabi, mai ainihin bin bahasi akan dukkan abin da bayinsa suka aikata. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai a gaba, alarama?
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Wato siffar malami na sunna, babu ruwan shi da menene al'adar gari, babu ruwan shi da me aka taso aka saba da shi, babu ruwan shi da an gada iyaye da kakanni. Shi malamin sunna dalili kawai a wajensa maganar Allah, dalili a wajensa magana ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine abin da malamin sunna ya sa gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu Larabawa suna da al'ada, al'ada ta attabanni. Me ake cewa al'ada ta attabanni? Shine ka samu wani da ba kai ka haife shi ba, ka mai da shi ɗanka, kuma ya zama ɗa a gare ka. Idan ka mutu zai gaje ka, in ya mutu za ka gaje shi. Wannan al'ada ce da Larabawa sun tashi da ita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi ya samu wannan al'ada ce ta Larabawa da suka gada iyaye da kakanni, an saba da ita. Ashe wannan al'ada Alƙur'ani mai girma kuma zai taka mata burki. Alƙur'ani mai girma zai me? Zai taka wannan al'ada burki. Me ke faruwa? Da Allah zai rushe wannan al'ada ta attabanni, sai Allah ya ce daga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga nan za a fara. Akwai yaro da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabanninsa, shine Zaidu bin Harisa. Manzan Allah ya mai da shi ɗansa, domin Zaidu bin Harisa da bawa ne. Wasu malamai sun ce bawa ne na Khadija, ita ta ba da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babansa a garinsu mai dukiya ne, ɗansa an mai da shi bawa ya shiga duniya. Haka ya tashi yana bi gari gari domin neman wannan ɗana shi. Cikin taimakon Allah sai ya ji labarin yaron sai yana Makka. Ya kamo hanya ya zo, yana zuwa Makka ya tambayi labarin ɗansa, aka ce yana wajen Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a daidai wannan lokaci. Sai ya kamo hanya ya zo, ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai ɗana a wajenka, kana riƙe da shi, ka mai da shi ɗanka.
Ina so ko nawa ne ka sayar mun da shi. Idan ka sayar mun da shi, wato domin in ɗauke shi in tafi da shi, ɗana ne a hannunka kana riƙe da shi. A lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tabanninsa ba. Me yake faruwa? Bayan ya yi dogon bayani, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me zai hana, ga wata hanya mafi sauƙi. Wace hanya ce? Ya ce hanya mafi sauƙi a kira yaron. In yaron ya ce ya yadda zai bi ka ku tafi tare, ba sai ka bani ko kwandala ba, ɗauki ɗanka ku tafi gida. Amma idan yaron ya ce kuma ba zai bi ka ba, zai zauna da ni, kai kuma ka amince za ka bar shi. Dattijo ya ce, haba, wa zai zaɓi bauta a kan ɗa a kan ɗiyantaka? Na amince, ai ba zai ce zai zauna wajenka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi. Aka kira shi ya zo. Annabi ya kalle shi ya ce, ya kai Zaidu, ka san wannan? Ya kalle shi ya ce, ƙwarai na san shi. Wane ne? Ya ce mahaifina ne. Wannan wanda suke tare fa? Ya ce kawuna ne. Ya ce to sun zo ne suna buƙatan a ba su kai su fanshe ka su tafi da kai gida ka zauna tare da su, amma na ce a kira ka a baka zaɓi. In ka amince za ka tafi tare da su, ba sai an ban ko kwabo ba, kuna iya tafiya tare. Idan kuma da ni kake son zama, su kuma sun amince za su barka nan ka zauna. Zaidu nan take kalli mahaifinsa ya ce, ya kai babana, ka yi haƙuri, wannan mutumi da kake gani ina tare da shi, wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Uban ya kalle shi ya ce, ka ci gaba da zama a matsayin bawa, ba za ka zo ka zauna da iyayenka a matsayin ɗa ba? Ya ce, baba, ka yi haƙuri, akwai abin da na gani tattare da wannan bawan Allah wanda kai yanzu ba za ka iya ganewa ba. To dattijo ya riga ya yi alƙawari, yanzu bai da zaɓi. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta masa da hankali, sai ya tara Larabawa ya ce, to Zaidu da gaiwa ya zama ɗana, in na mutu zai gaje ni, in ya mutu zan gaje shi. Wannan ya sa baban ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, ya koma garinsu. To yanzu ana so a rushe wannan doka ta tabanni. Me ke faruwa? Sai Allah ya ce daga nan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a fara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaurawa Zaidu aure da ɗaya daga ainihin wato cikin 'ya'yan Larabawa masu daraja, masu mutunci, ita ce Zainab. Tana ganin a lokacin bai kai ya aure ta ba, amma duk da haka tunda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa baki, ta amince, aka ɗaura aure. To suna zaune tare da matar, sai Allah ya sanar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a kwana a tashi Zaidu zai sake matarsa, in ya sake kuma kai Annabi, Allah yana umurta ka cewa kai zaka aure ta. Babban magana. Wato a cikin Larabawa wannan magana girmanta ya kai ka fiddo da ita cikin jama'a ma aiki ne. Ya ce in auri matar Zaidu, aka ce an gama. To ya Larabawa za su kalle ni? Ya rage nasu. Doka daga wa? Wajen Allah. An gama. Kai, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana ta zauna mara a cikin zuciya, tana masa kaikai, yana cikin damuwa. Ba a daɗe ba sai ga Zaidu ya zo wajensa ya ce, ya Rasulallah, ni fa matan nan ba ma samun fahimtar juna, matsaloli sun yawa, ina roƙo ka bani izini in sake ta, ni ba zan iya zama da ita ba, matsaloli tsakaninmu an gagara fahimtar juna. Yana faɗin wannan magana, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gane abin da ke faruwa. Nan take kalle shi ya ce, ya kai Zaidu, ka sake ta, kai in ƙara jin wannan magana, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka a zauna lafiya. Saboda in ya riƙe matar shi, wacce matsala za ta taso? Amma idan ya sake fa, me zai biyo baya? Da ya zo ya kawo Annabi complain, Annabi ya ce, ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta, kaka kuskura ka sake ta. Kun san me ya faru? Sai Allah ya ce to bari ya fantsama magana a cikin Qur'ani, duk duniya ma kowa ya san me ke faruwa. Sai Allah barake ya ce wa iz taqulu.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Amma me ke faruwa?
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
To ya za a yi?
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya ce wa iz taqulu, yayin da kake faɗa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lillazi an'ama Allahu alaihi, Ga wannan da Allah ya yi masa ni'ima, da yana kafiri ya zama musulmi. Wa an'amta alaihi, kai ma ka masa ni'ima, da yana bawa ka ‘yantar da shi ya koma da. Me kake faɗa masa? Kana faɗa masa amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah, kada ka sake ta. Amma yayin da kake faɗin wannan magana, wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi, a cikin ranka kana ɓoye abin da Allah zai bayyana da shi. Shine zaka aure ta kana jin tsoron duniya mai za ta ce a kanka. Shine wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi wallahu ahaqqu an taksha. Wa takshan nas, kana jin tsoron mutane mai za su faɗa. Wallahu ahaqqu an taksha, Allah shine wanda ya fi cancanta ka ji tsoronsa. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falamma qada Zaidun minha watara, yayin da Zaidu ya gagara haƙuri, ya gagara zama da wannan mata, har ya furta cewa ya sake ta, Allah ya ce zawwajinakaha, mun aurar maka da ita ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce saboda mai likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna wadara, saboda daga yanzu har kiyama ta tsaya kar a samu wani mai imani ya ji kaikai a cikin ransa saboda auren ‘yar ɗa da ya yi wa attabanni, yayin da wannan yaro, wannan ɗa ya ainihin sake matarsa ta aure. Da wannan ne yasa Zainab takan yi alfahari ga matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, takan ce da su zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi arshihi. Ku iyayenku ne suka aurar da ku ga Annabi, ta ce ni kuma Allah Maɗaukakin sarki daga saman al'arshinsa shi ya ɗaura mun aure da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda an ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, mun aurar maka da ita. Wannan ya sa an samu munafukai sun rinka yin surutu a cikin gari a daidai wannan lokaci. Wannan ne dalilin da ya sa sai Allah Maɗaukakin sarki sai yake bayyana musu cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammadu bai zama baban ɗaya daga cikin mazajenku ba. Wani zai ce a Annabi bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba ne? A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haifi 'ya'ya maza. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haifi 'ya'ya maza irin su Alƙasim, irin su Ibrahim, ya haifi 'ya'ya maza, amma 'ya'yansa maza sun rasu tun suna ƙanana, ba su kai, ba su girma ba suka kai matsayin da a Larabci za a iya kiransu rijal. Shi yasa alaka ce wato ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Sai Allah ya ce walakin Rasulallah, sai dai shi wato manzon Allah ne, wato ɗan aika ne daga wajen Allah maɗaukin sarki. Allah ya ce wa khataman nabiyyin, sannan shine cikamakin annabawa, daga kansa babu wani annabi da zai ƙara bayyana cikin al'umma. Daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wani wanda zai zo ya ce shi ma an masa wahayi ya zama annabi. Akwai wanda ya taɓa cewa an masa wahayi ya zama annabi, sai ake tambayar ɗaya daga cikin magabata, sai ya ce ai gaskiya ya faɗa. Aka ce gaskiya ya faɗa da ya ce ana masa wahayi? Ya ce ƙwarai. Ala gafarta mala, ina ha gani? Ya ce a Ƙur'ani. Ina? Ya ce ba ku ji Allah ya ce wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Ba ku ji Allah ya ce wa inna shayatin, lallai shaidanu, la yuhuna, suna yin wahayi, ila awliyaihim, zuwa ga waliyansu ba, li yujadilukum, domin su jayayya da ku. Kenan duk wanda ya buɗi baki ya ce an masa wahayi bayan wucewar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu ce gaskiya ka faɗa, amma Iblis la'anatullahi alaihi shine ya maka wahayi. Saboda Allah ya ce walakin Rasulullahi wa kataman nabiyyin. Sai Allah ya ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Lalle Allah madaukin sarki ya kasance mai ilimi ne dangane da kowane abu. Daga nan sai Allah ya yi wata magana babba mai girma zuwa ga malamai na sunna da sauran al'ummar duniya da ahlus sunna gaba ɗaya. Sai Allah ya ce da su mai alarama?
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Sai Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah, zikiran kasira, ambato mai yawa, inji Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah, zikiran kasira, ambato mai yawa, inji Allah madaukin sarki.
Malamai suka ce duk wata ibada da Allah ya umarni a Alƙur'ani mai girma, babu ibadar da Allah ya ce a yi ta da yawa sai zikiri. Zikiri ne kadai Allah ya ce a yi da yawa. Sallah, Allah rama, akwai inda Allah ya ce ya alizina amanu sallu salatan kasira? To azumi fa, sumu sauman kasira. Zakka, zakku zakatan kasira. Hajji, hujju hajjan kasira. Walima, aulimu walimatan kasira. To amma shi zikiri Allah ya ce a yi da yawa ko bai ce a yi da yawa ba? Yanzu ga wannan ayar, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato da yawa. Alaramma, je ka suratu Daha. Annabi Musa, qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري.
Sannan?
ويسر لي أمري.
Sannan?
واحلل عقدة من لساني.
Why?